Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau za mu ci gaba da koyar da ku yadda ake yanka kayan yara da ma haɗawa gabaki ɗaya. Inda a yau za mu zo muku da bayani yadda ake yanka kaftan gown amma ta yara. Duk da ita wannan ba yarinya ba ce, kamar dai ta kai shekara 12 ko 13. Tsawon rigarta 48 ko 46 tsawon rigarta. To yadda zan yi yanka ta, ko ta manya za a yanka ko ta wa za a yanka, haka za a yi. Yanzu wannan misali a ce wannan atamfa ce, za a ɗibi tsawon atamfa, tsawon wanda za a yi so biyu. Kamar na ce tsawon wannan 50, 46 ne, ga 46, sai na cire 48 gida biyu, har komai har komai. 48 gida biyu gashi. To amma kaftan gown ce, ba A-shape ba ce, kuma ba normal gown ba ce, kaftan gown ce. Ita bata kai faɗin A-shape ba, kuma bata fi A-shape sosai ba. Amma kafin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel mai albarka, so muna roƙo a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan a danna mana liking da sharing. Bayan an cire wannan, sannan masu shiga group ɗinmu na WhatsApp sai su neme mu a 07063797571. Amma wannan group sai an biya kuɗin shiga. So wanda ya san baya biyan kuɗin shiga, ma ya neme mu don ba za a sa shi ba saboda doka ce. To ita wadda zan yi ma wannan ɗinkin, bust ɗinta Bust ɗinta 15 ne, waist ɗinta kuma 13. To duka zan ɗibi faɗin 14 gida biyu ko 15. Zan cire 15 gida biyu, faɗin 15 gida biyu, ma'ana 30 kenan. Da shi zan yanka gaba ɗaya rigar. So wannan gashi, ga faɗin shi nan gabaki ɗaya. So daga nan sai a zo a raba shi gida biyu, a ɗebe wajen zip. Ana ƙorafi cewa bidiyo ɗina ba a sauri. To abu biyu ba su haɗuwa waje guda. Idan ana so a yi sauri, to ba za a gane ba. Idan kuma ana so a gane, dole a bi komai daki daki. To gashi yanzu mun cire wajen zip kamar inci 1 ko inci 1 da rabi. Ya danganta da yadda yanayin yadin ku ya shigo. Ma'ana wajen zip kamar nan kenan, a ɗan bada space kamar inci 1 ko inci 1 da rabi. Ni zan ɗebe inci 1 saboda amma na manya ana ɗebe inci 1 da rabi. Ita wannan kaftan gown ɗin za a yi mata, me ake ce mai abin nan, filintin baya, ma'ana star gum. To yanzu abin da za a fara yi shine za a fara cire tsawon half cut. Half cut ɗin yara mun sani cewa 13 ne. To amma wannan kuma ta fi yarinya, ba ta kai budurwa ba. So za mu cire mata 14. Ko kuma za mu cire 14 ne, ga 14 nan, shi za mu ɗebe. Kawai sai a zo a ja layi. Yadda zan yi ɗin nan, ko na manya ma haka za a yi, na manya ma haka za a yi. Yawwa, idan na manya ne kawai za a cire 15 ne, saboda shi ne faɗin half cut ɗinsu na manya kenan, in shi ne. To sai mu dawo kuma mu cire daga waist zuwa gwiwarsu, shi ne inci 16 ko inci 15. Daga waist zuwa gwiwa inci 15 na yara kenan.
Gashi nan. Sai mu dawo mu cire daga waist zuwa hips, mu cire inci 8. Shi ma gashi. Idan za mu ta manya za mu cire muku, za mu ku bidiyon, saboda gaskiya na ga aune aunen ba zai yi a haɗe duka da na yara ba. To sai a zo a cire faɗin shoulder. Bust ɗinta 15, to zan cire mata shoulder, zan sa mata 6, ma'ana 12 kenan. Sai a zo a yanka hamuta kamar yadda mun kamar yadda ake yanka hamuta na manya, shi ma haka ne. Amma shi wannan sai a yi amfani da inci 7. Layin farko da zai shiga cikin hamuta inci 7. To daga nan kawai shi ma sai a zo a ja layin shi nan. Sai a zo a cire kamar inci 1.5 a nan ko inci 2. Nan kenan inci 2. Wanda shi zai ba da dama idan aka fara yanka daga nan cikin hamuta, aka fara yanko daga nan. To kun ga nan hamata, mun fidda hamata kenan ko? Yawwa. Kamar yadda ake yanka straight gown, kamar yadda na yi bayani kwanaki, ita ma wannan haka ake yanka. So daga nan kawai sai a zo a cire, a ciccire kawai sauran abin da ya rage na aune-aune. Kamar bust ɗinta muna iya mu sa mata 20, muna iya mu sa waist ɗinta
Allah, Alhaji Allah. Ya aka yi doka ga nisan.
kamar inci 8.5, 17 kenan. Sai hips muna iya mu sa 11. To shi kenan, daga nan kuma kawai abin da ya rage zai je straight ne. Yanzu kawai sai a zo a ja layi a nan. Layin nan ma kuma sai ya zo kawai ya fita a nan. Akwai abin da ban ci muku bayani ba, amma ba ina da ba sai in zama muku. To daga nan kawai sai shi je straight kawai, nan zai je straight ne. Kun ga daga nan shi kenan an gama. Kawai za a zo a yanka ne. Abin da ban muku bayani ba, akwai underbust. Akwai underbust 14 shine half ɗin yara. To sai a sa kamar inci 12. Shi ma a ja mashi layi. Gashi kamar haka. Tunda yara ba su da breast cup. To wannan da ya zo a B, to sai ya je tsaye. Nan tsaye. Wanga layin da ya taho tsaye sai ya kafe nan. Nan sai ya je straight. Nan kuma sai ya ɗan buɗe shi ya fita. Ya je tsaye kawai. Ina fata an gane. Yanzu kawai sai a zo a yanka. So wannan ita ce kaftan gown ko kuma straight gown, amma ba straight gown ba, saboda in straight gown ce nan zai ɗan shape ya ɗan mace. To idan kuma ana buƙata a yi mata tattara a baya, to sai a zo a auna tattaran. Don wagga zai fita a baya, kila ma zan muku bidiyo da haɗa ta Allah su. Tattaran farko za mu fara ɗebe gaba ɗaya tsawon rigar. Tsawon rigar mun ce 46 ne, sai muka sa 48. To ga yanzu ga 46 nan, za mu cire 46 ɗinmu. Gashi nan sai mu sa 46 and a half. Saboda mahaɗar shoulder, idan haɗa shoulder abin da zai ragewa sai da daidai daidai 46, sai a zo a yi alamar ƙyata a nan. Nan ma ƙasa a zo a yi alamar ƙyata. To yanzu daga nan ƙarshen a zo a auna tsawon tattaran zuwa inci 16 ko 15. Ga inci 15 nan wajen zip kenan. To kun ga shi yanzu bayan an yi landing an gama komai da komai an ƙare, sai a zo a ɗibi ƙyalle wanda faɗinsa ya kai kamar inci 10, inci 10 gida biyu, ƙyalle inci 10 gida biyu. Sai a zo a yi joining ɗinsa a na ƙasa da na sama. Kawai sai a zo a yi pleating. Mai son shiga yadda ake wannan pleating sai kuma a cikin videos ɗinmu da akwai bidiyon yadda ake straight skirt mai tattara baya. Sai ya kalli yadda ake wannan tattara, mun bidiyo yadda ake yin ta. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.
Wuya kuma kawai wuya ku yanke wuya yadda kun ga dama, ko V neck ko round neck ko wani irin wuya aka ga dama ko high neck, duk abin da ake yi. Yauwa, insha Allah zan muku bidiyo wajen haɗa wannan riga ta yara. To sai mun sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo na gaba.